A ranar Alhamis 30 ga watan Yunin wannan shekarar ne Allah ya albarkaci iyalan Malam Isiyaku da Malama Naja'atu da ke karamar hukumar mulkin Shinkafi da haihuwan 'ya'ya mata har guda huɗu. To sai dai ɗaya daga cikin ɗiyan ta rasu kafin zuwan su asibitin FMC da ke nan Gusau, a yayin da wata kuma daga cikin sauran ukun da aka zo da su asibitin, wadda kuma ke fama da matsanancin rashin lafiya, ita ma Allah ya karɓi rayuwanta bayan kwanaki 7 da haihuwa. Binciken labarun NTA ya nuna cewa ko da aka haifi jariran sun yi kankanta ƙwarai, domin ba su kai mafi ƙarancin nauyin da ake buƙata na kilogram 2.5 ba, wanda hakan yasa aka sanya su a cikin kwalba, kamar yadda jami'ar jinya a asibitin Saratu Umar ta shaida mana.
Yanzu suna improving, but weight ɗinsu is still kaɗan. Sun zo da 0.9, though aka na yake within the first week za su ɗan rage da ba su yi picking up their weight su ƙaru, but 0.8 suke presently yau. An samu ba za su iya sha nono ba because of suna karan yi, to mun sa musu NG tube, roba na ci abinci, kuma nono ɗaya, ruwan nono ɗaya ke ba su, don ba su da sha madara sai dai nono.
A lokacin da muka ziyarci asibitin ba mu samu ganin mahaifin yaran ba, wanda aka ce direban mota ne, amma mahaifiyar wadda ke kwance a ɗakin matan da suka haihu ta shaida mana cewa wannan shine haihuwanta karo na uku, ko da yake 'ya'yan da ta haifa na farko da na biyu sun rasu tun suna ƙanana ƙwarai.
Lahiya ƙalau ni haihuwa, amma yanzu matsalar jini ɗaya ce. Jikina na matsalar ba jini ɗaya ne, shi ɗaya nika ji ina jin ɗari da ciwon kai da jikina yayi zafi. Taimaka mana.
Shugaban asibitin FMC, wanda mataimakinsa Dr. Sunday Onazi ya wakilta, ya yi mana ƙarin haske akan halin da jariran ke ciki, yana mai ba da tabbacin yin dukkan abin da ya kamata wajen ganin sun sauwaƙa ma iyayen waɗannan jarirai, la'akari da yanayin da suke ciki na matsanancin rayuwa. Ko da yake duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin gwamnatin jiha game da tallafa ma iyayen waɗannan jarirai, abin ya ci tura. Rahotanni sun nuna uwar gidan gwamnan jiha Hajiya Aisha Bello Muhammad ta kai tallafin kayayyakin sawa, kuɗi da sauran abubuwan amfani daban-daban ga mahaifiya da jariran a asibitin FMC da ke nan Gusau. Halliru Muhammad Umar,